Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi da yardar Allah. Samari, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan namiji saurayi, idan kana da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma ita budurwar taka sai ka fahimci ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba. Tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. In ka kira ta a waya ba ta ɗauka. In ka mata magana ta WhatsApp ma ba ta kula ka. Ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. To kai kuma kana son ta amma kuma ita tana nuna ma ba ta wani son ka. To in har kana so ka mallake ta, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, ka yi amfani da wannan sirrin mallakar za ka mallake ta. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na mallakar budurwa mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi, idan kana da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka da Allah son ta kake yi da aure, ka tabbata tsakaninka har ga Allah son aure kake mata, aurenta za ka yi. Amma kuma ita sai take nuna ma ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. In ka kira ta a waya ma ba ta ɗauka, in ka mata magana ta WhatsApp ma ba ta kula ka, ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. To kai kuma kana son ta amma kuma ita tana nuna ma ba ta wani son ka. To in dai ka tabbata tsakaninka da Allah son ta kake yi da aure, in dai ka tabbata tsakaninka har ga Allah son aure kake mata, ka yi amfani da wannan sirrin mallakar za ka mallake ta, za ka janyo hankalinta kanka, za ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallakar budurwa mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Ko kuma kana soyayya da budurwarka, kana son ta tana son ka, lokaci ɗaya kawai sai ta juya ma baya, ka rasa yanda za ka yi. Ka yi, ka yi amma kuma ta ƙi dawowa gare ka. To in har kana so ka maido da hankalinta kanka, ka yi wannan sirrin, ko kuma kana da budurwa kana soyayya da ita sai wani wanda ya fi ka kuɗi ya zo ya nuna yana son ta, ta karkata kansa. To in har kana so ka dawo da hankalinta gare ka, yi wannan sirrin ka ga abin ban mamaki da yardar Allah. To shi wannan sirrin mallakar yanda ake yin sa shine idan namiji saurayi kana so za ka yi wannan sirrin domin ka mallake budurwarka. To da farko za ka samo farar takarda, za ka samo tawada. Bayan ka samo sai ka nemo icen lalle. Idan ka samo icen lalle nan sai ka feƙe shi sai ya zama alƙalami. Kamar yadda ka ga an yi wannan rubutun kai ma haka za ka rubuta a jikin farar takarda amma da itacen lalle ake rubuta shi. Za ka ga an buɗe abubuwa guda uku. To za ka saka kai sunanka a sama, sunan budurwar taka a ƙasa. Kai sunanka a sama, sunan budurwar taka a ƙasa. To bayan ka saka sai ka naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan to za ka ajiye ta sai ƙarfe 2n dare yayi. Idan ƙarfe 2n daren nan yayi to sai ka tashi sai ka yi alwala. Bayan ka yi alwala sai ka zo ka yi sallar nafila raka'a biyu. Raka'ar farko za ka karanta Fatiha sai ka karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta.
Raka'a ta biyu ma za ka karanta Fatiha, sai ka karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. Bayan ka yi sallama sai ka yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To wannan layar da ka yi sai ka ɗauko ta, sai ka ɗaura ta a saman carbinka. Idan ka ɗaura ta a saman carbinka sai ka ɗaga hannayenka sama ka faɗi "Ya Rabb, Ya Rabb" sau uku. Bayan ka faɗa sai ka ƙudurta niyya, sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin ka annahum kushubun musannada da niyyar Allah budurwa ta wance", sai ka faɗi sunan budurwar taka da niyyar Allah ya mallaka maka ita. Allah ya janyo maka hankalinta kanka, Allah ya janyo maka ra'ayinta zuwa gare ka. Allah ya jefa sonka da ƙaunarka cikin zuciyarta, Allah ya lulluɓe zuciyarta da sonka da ƙaunarka. To sai ka yi wuridin ka annahum kushubun musannada 1111. To za ka yi shi ne kullum haka tsawon kwana 9. A rana ta 10 za ka samo zakaru, a kaji, kaji ba zakaru ba, kaji guda uku manya, sai ka zo sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadakar wannan naman. Wannan sirrin mallakar in dai ka yi shi akan budurwarka kamar yadda muka faɗa ma, in dai ka yi shi kamar yadda muka faɗa ma ɗin nan, to za ka sha mamaki, za ka ga yadda za ta riƙa nuna maka soyayya da ƙauna, za ka ga yadda za ka janyo hankalinta, za ka ga yadda sonka da ƙaunarka zai shiga cikin zuciyarta in sha Allah ta'ala. Ita kuma wannan layar sai ka je jikin randa ta ƙasa sai ka toni rami sai ka binne ta. To 'yan uwa, duk wanda yake buƙatar wani sirri ko ta comment in sha Allah in dai ya faɗa mana to za mu kawo in sha Allah. Kuma yau da gobe ana kawo sirrika iri iri, in mutum ka ji daidai da naka amma ba ka ji ba dai ko ta comment in sha Allah in dai ya faɗa za.